Saurara ka ji yadda faɗa ya kaure tsakanin Bello Turji da kuma abokan kasuwancinsa. Ga bidiyon nan, bari in sa muku. Dan Allah da Annabi, kafin sa muku, ku daure ku mana liking, sannan ku mana sharing domin samun damar kawo muku wasu latest bidiyon. Ku saurara ku ji. Allah Ubangiji ya ƙara tarwatsa su, ya ƙara tarwatsa su, ya sa damuwa a tsakaninsu. Ga bidiyon nan, bari in sa muku. Dan Allah da Annabi, kafin sa muku, daure ku mana liking, ku mana sharing domin samun damar kawo muku wasu latest bidiyon. Eh mana, ku saurara ku ji, gashi nan.
Guda, wallahi matan nan ta dawo yau.
Yau ko?
Wallahi ni gaya maka, sauƙin ku guda, in ta dawo wallahi maganan nan ta mutu har abada, amma duk da kaga matan nan bata dawo ba yau. Gobe rana ta yi ba ji labarin ta dawo ba, tsakanina da Allah matsala ta shahe ku. Gidajen nan naku wallahi mun sani da daɗojin da kuka kai su.
To ko
inda waɗannan wallahi yau muna nan rabin ku, wallahi nan mun ka ini kusa inda kuka kiran cewa a kawo kuɗi, a kawo kuɗi. Tsakanina da Allah muna kusa gare kuma mun ba da CID ku kuma an faɗa muna inda kuke.
Shin ko uwayensu na tsere muna don Allah?
To ai tana nan ƙunshi an maido ta.
A'a, kada ma ku maido ta, wannan duk abin da kuka iya, in kuna iya yau ku yanke ta, duk daidai ne gare mu.
Tana nan bisa gado.
Shi ɗin ne nice maku, in kuna iya ku yanke ta. Su dai waɗancan mu ba mu ganin laihin waɗanda an ka kai ma mu ƴan target ɗin da na kawo target ɗin waɗanga nan je ƴan dunkule su to su za su cuta, wai mutum yana tare da shanun kaɗo, wai sannan abin ga. Wai san
Wai su ƴan target ɗin nan za ku kashe su don uban su, in tun da kun san su ku kashe su mana.
Allah Ubangiji ya gwada muna gobe.
Amin, amin.
Eh, Allah ya gwada muna gobe. Ku kuma ku ba su ban mi ku aka kai ma abin ga ku har da haɗin kanku ku za ku tsaya ku ma ku goya ma waɗanga mutanen ɗin, wai sannan wai da ku za a yaudaran mu.
Kuma a roƙe su wai.
To ku kamo su mana, ku kawo su nan wajen mu.
A'a, gobe ai kai ban mi kana ji, gobe ɗin ai za mu taho nan ɗin, wanda ya faɗi ɗin shi ban mi ai yana nan mun sani, kuma sannan in ƙarya aka yi mai ga wanda muke tare da shi nan niyan ga a bashi waya ya yi magana da wanda ya ce ban mi ya taho nan niyan ga Siliu ya faɗa mai cewa ga yaran da na taho kuma an gansu da rana kuma suna taho suna ɗauki matan nan su huɗu.
Huɗu ko?
Eh.
Allah tsine ma wanda bai kama su ba.
Shi ɗin ne nice kana ji?
Wai kai amma ka san wani abu a kare hawa hawa wani abu kake. To kai kare ma kwara nawa ma kake ɗauka?
Kwara biyar ne.
Ɗaya ne don ubanka.
Kai ma don.
Kai kana ji ko?
Kana ji?
Ina jin.
Sai ka gane ka ɓasan.
Waɗal ma wata ga Allah.
Eh, wallahi sai ka gane ka ɓasan.
Allah kun ga ba mu ba, wallahi ba ka isa ka mana.
Shi ɗin ne nice sai ka gane ka ɓasan, ba Bakatsine kake ba ko Alhaji Bello kake, wallahi tallahi ba ka gagaran mu.
Ko yaron mu ya yana don uba.
Saurara ka ji dai, nice ko Alhaji Bello da Alti wallahi ba mu kira ne ya tsaya kunduma muna ɓaci, sai dai ya bincika don ya san da in ba mu da hanya wallahi ba mu roƙon su.
To.
Tsakanina da Allah kuma shi ɗin gobe shi Alhaji Bello ɗin da shi za a zuwa wurin shi wannan in ƙarya ya kai maku sai a zanna a mai hukunci.
To daidai ne, a zo lahiya.
Yawwa, sannan mutanen nan mun roƙe su don Allah don hanyar hillanci su wa Allah su sako matan nan a haɗa 100,000 a basu ba shegen da ka ji. Sun tsaya sun duka mijin nan shi ba a ma magana ta yi. Ko gidan.
Allah tsine ma 100,000 ko sigari tana isa ta.
Ho gaye.
Ba ta isa ka sigari ba ka ɗaukan mace mai ciki wallahi. Wallahi inda kana da su baka ɗaukan mace mai ciki ka sai da ita.
Bola ɓarai kake da ka ɗauki mace mai ciki, bola ɓarai kake ɗan bura.
Ga inda aka kama kuɗi nan ga titi nan duk bana kamu na kun kai mai.
Bola ɓarai kake, ba ma ɓarawo ba ɗan kidnapping kake, bola ɓarai kake mai ɗaukan mace mai ciki ɗan bayan.
To don ku ku zo ku kare. Ta tana nan hannun mutum da ku karahu gare ku an bi ku ta sanyi kun nuna kuma shakku ne za ku ce shakku.
Wallahi in sheggu kuke ku aza muna hili ku ce ga inda za mu haɗuwa da ku yanzu yanzu ɗin nan ku riga mu ma wurin ku kwanta muna.
Hana ku da ku zo.
Mi hana ku, mi sa ku cewa ga inda za mu gane ku sai ku ce ku bi titi, kuna son kenan sai kun ga wanda ya bi titi bai tare da komai sannan ku tarai.
Ai shi ne aka ce hana ku ku taho da.
Ai don Allah wallahi tallahi ni tsakanin da Allah ina kinafe na rinƙe da Allah zan ce mutum ka taho in kana iya ka ɗauko bataliya wallahi ka taho.
Ashen ku ƙanana ne tun da ba ma ku bin.
Eh, ƙanana muke, ai bisa titi na har dogon ƙarhe muke, da ku hito wuri mutum ya hito ya ce shi ne zai anshi kuɗin.
To ba ƙarahu gare ku.
Wallahi na cikin nan ɗin inda kuka abin ga, wallahi wallahi wurin muna nan kuma mun zo nan ɗin.
To ai ba ku kai inda kake ku kai ba ko.
To mi ruwanmu mu kai can tunda mun zo har gidajen ku, mun ga gidajen ku, mi ruwanmu da inda kuka cewa ko ku ba ku zuwa lamba.
To shi kenan. Duk lamba ta uwarta.
To ko dai uwa ta kace kai ta yi ba ma lamba ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo kowanne sauyi a dangane da lamarin ci gaban wannan ƙasa. Duba da irin yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan irin yadda kake gani ya kamata a ce a yanzu haka jami'an tsaro sun sake dagewa wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan lamari na matsalar tsaro, duk da dai a yanzu haka suna iya bakin ƙoƙarin nasu. Sai dai a yanzu haka fatan da mutane suke shi ne a koda yaushe Allah ya kawo ƙarshen Bello Turji, domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa shi ne yake kawo dukkan wannan tarzoma da ake yi a yanzu haka. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa fa Bello Turji ba shi kaɗai ne ɗan ta'adda ba, akwai waɗanda a yanzu haka ba a san da su ba, wasu kuma da yawa an san da su. To su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo ta'addanci a koda yaushe a cikin waɗannan ƙasashe, a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sai dai fatan da muke a koda yaushe Allah ya tona asirinsu a duk inda suke, domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa da zarar Allah ya tona asirinsu, to za ka ga cewa fa tabbas an kawo ƙarshen su. Haka zalika kuma za ka ga cewa duk wasu al'amura da suke faruwa za su zo cikin sauƙi, duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ana sanarwa, ba abu mara muhimmanci ba. Me za ka iya cewa akan yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.